Ku duba dai hamshakin mai kuɗin nan, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa lafiya. Alhaji Aminu Dogo, hirar da aka yi da shi kwanan nan a BBC yake cewa shi ya gaji, duniyan nan ta ishe shi, ya gaji. Ya ce yanzu idan zai lissafa abokan arzikinsa, abokan neman arzikinsa, ba zai ƙirga mutum sama da 10 ba, duk sun mutu. Bai jin daɗin komai, so yake kawai ya gama da duniyar nan lafiya, ya koma game da Allah lami lafiya, kuma yake neman gafara a wurin 'yan uwa. Allah ya gafarta masa, ya gafarta mana. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ga abin da ya rage na rayuwarsa Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. To su ma kenan da aka taso cikin jin daɗin, shi bai san wata wahala ba, a cikin dukiya aka taso, kuma har yanzu dukiyar tana nan, kuma ana kwatanta yi wa Allah biyayya da wannan dukiyar. Yana kuma ga wanda shi ya samu dukiyar ne ta hanyar banza, kuma ya kashe ta hanyar banza. Wurin nema haram, wurin kashewa ma haram. Subhanallahi, wannan aiki ya munana, Allah ka kare mu. Bayan Allah mu bauta wa Allah, mu riƙe Allah, mu nemi arzikin Allah, amma mu nema ta halal. Ƙofofin Allah suna da yawa, kuma Allah yana ba da arzikinsa ga wanda ya bauta masa, kuma ya masa biyayya, kamar yadda yake ba wanda ma ya bauɗe masa. Arrajihi, babban mai kuɗin na Saudiya, shi ma mun sha bayani akan sa gwargwadon hali a nan. Hamshakin mai dukiya ne, mai kuɗin gaske, amma kuɗinsa ta hanyar Allah aka same su. Shi yasa Allah ya bashi dama yake ayyukan addini da su, ya gina masallatai, ya taimaki talakawa, ya yi abubuwa na taimakon mutane. A ƙarshe da shekaru suka tura masa, ya kira ‘ya'yansa gaba ɗaya da ainihin iyalansa, ya ce to ku zo, kowa ya faɗi abin da yake so a dukiyar nan in bashi. Kowa ya faɗi, ya ɗiba ya bashi, tunda ba zakka ba ce ai ba gado ba ne zai raba. Ya ba wa kowa abin da zai ja jari da shi, sauran kuma ya ɗebi abin da yake ganin wannan zai ishe shi rayuwa har ya mutu. Ya ɗauki kuɗin ya ba gwamnatin Saudiya a ci gaba da aiki wa talakawa, aka buɗe gidauniya mai kyau, aka dinga gudanar da mutane wa al'abana. To su kenan fa, shi ma duniyar ta ishe shi. Ashe duniyar nan duk daɗin da kake ji, to an ba wa kanka ka ba wa kanka shekara 100, bai kaiwa ma shekara 100, bai kaiwa shekara 100. Sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawlan la aban laka yas'ami. Wannan yake cewa shi dai ya kosa da rayuwa, ya ce ina tabbatar maka duk wanda ya kai shekara 80 a rayuwar nan zai ji ya kosa. Wani abinci zaka ci kuma yanzu ka je maka daɗi a baki, wasu kaya zaka sa na yayi kuma ka burge mutane, bayan duk jiki ya tamoji tamoji, tafiya ma ba za ka iya yi ba. Mata zaka aura, ka yi me da ita? Mota zaka saya ka hau, ka yi ka tuka me da wace kafa zaka tuka? Ina idan ganin hanya? A shekara 80 sun tafi. Tsoron Allah da kawai bautar Allah shine zai samu maka lafiya, kuma shi zai riƙe ka ka ji wannan daɗin har ka koma ga Allah subhanahu ta'ala.
Su imani
Hakika burin kowane ɗan adam ne a duniyan nan ya ji daɗi, ya maure, ya yi walwala, ya gwangwaje, sannan kuma fatansa a lahira shine shiga aljanna. Ma'ana ya yi rayuwar duniya cikin jin daɗi da walwala, sannan kuma a lahira ma ba a bar shi a baya ba, ya samu gidan aljanna khalidina fiha abada. Wannan shine burin kowa. Yasa ake ta faɗi tashi, ake shiga nan shiga can don a ga an samu abin jin daɗi. A yayin wannan neman jin daɗi da ake nema na duniya, da yawa sai suka kuskure hanya. Sun kuskure hanya saboda me? Saboda ba su bi hanyar da shari'a ta tsara kuma ta shar'anta na samun duniyar ba. Wala Allah kuma ma duk da hakan bai ma samu kuma duniyar ba. Duk da ya kauce hanyar, ba wani jin daɗi da zaka ce gashi yana ji tare da abin da yake jiransa na sakamakon mummunan aikin da yayi ko kuma aika-aikar da yayi don tara duniya din. Wani gani yake kawai jin daɗin duniya shine a ce yana da dan ƙareren gida, gida dan ƙarere na kwatance a unguwa, ya tara kayan alatu iri-iri, ƙaton gida wadda shi kaɗai da iyalansa dai ya musu yawa, amma haka yake son sa. Ga abubuwan jin daɗi a ciki iri-iri. Sannan ya sayi mota fankamemiya ta gani ta kwatance ta nuna isa.
Ya haɗa da in zai ci abinci, ci abin da yake ransa yake so, sai ya darje ci abin da yake so. Ka ƙara akan wannan, ya auri dan galleliyar mata da tafi kowace kyau a gari ko ma a gari, a unguwa gaba ɗaya. Wani ya ɗauka wannan shine jin daɗi. To bayan Allah, jin daɗi dai ba wannan ba ne. Duk da yana cikin jin daɗi, amma kuma ba shi ba ne. Ba sai ka samu waɗannan abubuwa ba ne sannan za a ce kana jin daɗi. Amma fa jin daɗi a fassarar shari'a, a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami mai hikima yana faɗi cikin baitocin waƙa, yana ce ni dai ban ganin jin daɗi shine a tara dukiya. A'a, mai tsare dokokin Allah da kiyaye dokokin Allah shine fi kowa jin daɗi a duniya. Akan samu jin daɗi ne a biyayya wa Allah subhanahu wataala. Da ɗan gwargwadon abin da aka samu aka rayu, to sauran jin daɗin yana nan a cikin bautar Allah. Yace tsoron Allah shine mafi alkhairin guziri da mutum zai riƙa don ya gamu da Allah. Kuma a sani Allah ya tanada wa masu tsoronsa ƙari bayan abin da zai ba su na sakamako, kuma zai ƙara musu. Allah ka samu daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara jin daɗin duniya a hadisin da sahabinsa Abdullahi bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi ya rawaito, wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Babban malamin hadisi a Sheikh al-Albani ya ce hadisi ne hasan bi shawahidihi. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbi, duk wanda ya waye gari a cikin ku yana cikin aminci cikin jama'arsa. Ka waye gari ga ka ga iyalanka ga al'ummar da ke kewaye da kai, jama'arka kowa lafiya lau, cikin aminci, ma'ana baka tsoron za a kawo maka hari, baka tunanin wani ɗan ta'adda ko ɗan bindiga daɗi zai zo ya kawo maka farmaki, ya kashe na kashewa, ya sace na sacewa, kuma wanda aka sace kuma a nemi kuɗin fansa, kamar yadda yake faruwa wa 'yan uwanmu a waɗannan jihohi namu. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki ya yaye musu. To duk wanda ya waye gari cikin aminci cikin jama'arsa, sannan mu'afan fi jasadihi, yana da lafiyar jiki, ba sai ya je asibiti ya je neman magani ba, ya tashi da nan lafiya. Wataƙila ‘yar gajiya ce kawai kuma ya riga ya maganin tabbacin da ya yi shi kenan ta tafi. Yayin da wani kuma kullum sai ya je asibiti ganin likita don a duba lafiyar saboda babu lafiyar, amma kai da lafiyar ka lafiya lau baka zuwa ganin likita. Wani sai an masa wato tace jini ta hanya ta ƙodarsa, ma'ana saboda ba zai ƙodar ba ta aikin da ta tace jini, kamar yadda ɗan uwanmu Allah ya jarabe shi, Malam Zakariya, muna roƙon Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ce. To wani fa haka yake rayuwa tsawon lokaci. To duk wanda ya waye gari da waɗannan abubuwa guda biyu, na uku kuma inda huqutu yawmihi, yana da abin da zai ci na rannan, ba wai gobe ba, ba wai sai ya ajiye na sati ba ko na wanda yake ajiye na shekara ko na wata guda a cikin sto. Abincin rannan kake da shi, goben ka jira Allah ya kai mu goben. Ina ce sai ka rayu ne zaka ci abincin gobe ko in ka mutu yau ina ce sai dai a ci maka. To kana da abin da zaka ci yau. Annabi ce to duk wanda Allah ya bashi waɗannan abubuwa guda uku, faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, kaman an tara mai duniya ne gaba ɗaya, duk arzikin duniya kaman an bashi ne. Amma da yawa ba tunanin mu ba kenan, ba wannan ba shine jin daɗi a duniya a wurin mu ba. Muna ganin waɗancan abubuwan da aka ambata a baya na manya-manyan gidaje, fankama fankama, manyan motoci masu numfashi, abinci mai daɗi, kyawawan mata da sauransu, su ne abin alfahari. A ce kana da wani matsayi kuma a cikin al'umma sai ka ce ai kaza za a yi. Alhali waɗannan abubuwan da manzon Allah ya faɗi su ne jin daɗin duniya. In ka samu waɗannan ka samu jin daɗin duniya, ba sai ka kai ga can ba. Miqdad bin al-Aswad da Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ma suka rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sa'ida laman junnibal fitan. Wanda yafi kowa jin daɗi shine wanda aka nisantar da shi daga fitina, bai faɗa fitina ba, ba wata fitina da take samun sa, fitina ta addini ko kuma ta rayuwa. Allah ya tsare masa imaninsa, Wasu masu wasa da imani, 'yan bid'a, 'yan shirka, 'yan waye ba su zo sun yi wasa da addininsa ba. Yana nan akan tauhidi samfarera. Sannan baya tunanin wani ɗan ta'adda ko wani mai kawo hari zai kawo masa hari. To wannan shine as-sa'id, an kuɓutar da shi daga fitina kenan na duniya, ta addini da kuma ainihin ta rayuwa. Annabi ya ƙara maimaita wannan kalmar har sau uku sai da ya faɗi. Sai ya ce wala manibtuliya fasabar. Sannan da kuma wanda aka jarrabe shi sai ya haƙuri. Da aka jarrabe shi din aka ɗan jeho mai fitina, tunda ita rayuwar duniya, gishirin rayuwar duniya, jin daɗin rayuwar duniya shine a ɗan jeho maka fitina kaɗan, a ɗan jarrabe ka da rashin lafiya in kana lafiya kalau, a ɗan jarrabe ka da talauci yayin da da kana da kuɗi, don baka gane muhimmancin lafiya sai ran da kake ka faɗa rashin lafiya. Baka sanin kuɗinka suna da amfani sosai a gare ka, ka kinta su, ka alkinta su, ka tanada su, sai ran da kuɗin suka ƙare ka ce kash, ai da da ne wallahi da zan sai dan to da ko to ai da ta wuce bawan Allah. To aka jarrabe shi kuma ya haƙuri. Yace fawaha. Wannan kalmar fawaha, wahan ɗin nan a larabci malamai sun yi fassara biyu a game da wannan kalmar. Ko suka ce nadama da bakin ciki ya tabbata ga wanda aka jarrabe shi bai haƙuri ba. Sannan wasu suka ce abin mamaki, kai abin jinjinawa ga wanda Allah ya jarrabe shi kuma ya haƙuri. Kalma ɗaya ce mai harshen damo mai nuna wannan da wannan gaba ɗaya. Bayan Allah, wannan shine jin daɗin duniya. Kuma mu sani bayan Allah, akan samu jin daɗin duniya ne a cikin bautar Allah. Sallan nan da Allah ya ba mu dama muke bauta masa ta hanyarta. Gashi duk mun bar harkokinmu mun zo masallaci za mu yi sallar juma'a. Wani kuma yana can shi duniya yake nema, bai ma tuna yau juma'a bace, balle bai ma shirya mata ba. Bai shirya mata ba. To wannan shine jin daɗin. Yayin da Allah ya maka irin wannan tagomashi, irin wannan baiwa na bauta masa gwargwadon hali, ta yadda in baka yi sallah ba kakan ji kamar wato baka da lafiya, kai duniya ka rasa wani abu mai girma a duniyar nan. To wannan lallai alhamdulillah alamar imani ne, kuma wannan shine jin daɗin. Kana yin sallah kuma sai ka ji kamar an sauke maka wani nauyi, sai ka ji wani daɗi ya lulluɓe ka saboda me ka yi sallah. To wannan imani ne, kuma wannan shine jin daɗin. Abinda za mu yadda mu gane cewa lallai ibada, musamman sallah, tana daga cikin sune, ita ce mafi girman ibada bayan tauhidi, shine kissa da muka sha kawowa, wadda Muhammadu al-Arif ya kawo ta baiwa Allah, wadda ba musulma bace, baturiya. Ciwon zuciya ya kama ta, aka tafi da ita je asibiti wurin likitocin zuciya, ta shiga depression da waye duka dai damuwoyi abubuwa duk sun ga kuɗin ga komai, amma ba ta jin daɗin duniya. Ta je aka duba, aka ba ta magunguna ta sha, duk har magani na ƙarshe da ake ganin shine mafi girma mafi ƙarfi a cikin magungunan duk ta shanye, amma ba waraka. Sai suka ba ta shawara to ta gwada magunguna mana, ta gwada irin na addini, spiritual magani da za a je ana yi, wataƙila addu'a a mata ruƙuya ko a mata kaza da sauransu, ko ta karanta ayoyi na attaura tunda ba musulma bace, ko Linjila. Sai ta je wurin ibadan Yahudawa, ta yi ibada da su, ana ta rishi, ana kun san haka suke karatun su, ana ta ringiji, ana ta rishi, ana kaɗe kai, ana karanta attaura, ta ji ba sauƙi, ba canji. Ta koma wurin Nasara, shi ma aka yi ta ƙwaya, ana tafi, ana fito, ana tsalle, duk dai bata samu canji ba. Sai aka ce to ki je wurin musulmai. Duk da ba musulma bace, ta yadda tana neman lafiya. Ta je masallaci aka yi sallah da ita. Sai bayan sati guda ta ƙara dawowa. Wata baiwar Allah musulma ta lura da cewa wannan bata iya sallah ba, wataƙila sabuwar musulunta ce. Ta same ta, baiwar Allah, halake sabuwar musulunta ce ko? Ta ce ni ba musulma bace. A'a, amma kike sallah da mu, na mun yi sallah da ke so biyu ban ƙara ganin ki ba. Ta ce eh, rashin lafiya nake fama da ita, aka bani shawara in bi waɗannan hanyoyin, shine na yi waɗancan duk ba su yi amfani ba, shine na zo wannan. To he na ga cewa in na zo masalla, in na zo wurin ku muka yi muka sussunkuya muka dan tashi ɗin nan, in na koma gida sai in ji na samu nutsuwa, sai ya riƙe ni sai sati guda. To bayan sati ɗaya sai abin ya dawo, sai in sake dawowa ni ma. Kaga ita sallata duk sati ɗaya ne.
Saboda mai in ta yi sallah na sati, sallah sau ɗaya, takan ji relief na wannan ciwon da ke damunta na tsawon wannan makon gaba ɗaya. To kai da kake sallah kullum, ya za a yi ba za ka ji daɗi ba? Gashi kana exercise, kuma gashi kana samun lafiyar gangan jiki da kuma zuciya, kuma gashi kana samun lada a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka bayan Allah, bautawa Allah shine kadai hanyar samun sa'ada. Amma duk abin da za ka yi a duniyan nan, a mulki ne aka jarabe ka da son sa, ko tara kuɗi, ko kuma tara menene, ko ma menene, bautawa Allah shine mafi jin daɗi. Mu sani kan mu nemi duniya ta kowace hanya kawai don muna son jin daɗin duniya, don arzikin mu rubutacce ne, kuma wallahi ba mai tsallake arzikin da Allah ya bashi, ba mai ƙarawa akai koda da rabin sisin kwabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisin Abu Umamah al-Bahili da Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara musu yadda, yace lalle mala'ika Jibrilu ya kastanta min a cikin zuciyata, ma'ana ya gaya min irin wahayin nan da Allah yake aiko mala'ika Jibril ya zo da shi, amma ba irin wahayi na Qur'ani ba. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kowace rai, duk wani ɗan adam, duk wani mutum ya sani cewa ba zai mutu ba har sai ya gama cinye arzikinsa kakaf, kuma sai ajalinsa ya zo. Baka mutuwa sai kwananka ya ƙare, kuma baka mutuwa sai ka cinye arzikin da Allah ya rubuta maka gaba ɗaya. Annabi ya ce a gaya mana. Saboda haka mu ji tsoron Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kyautata neman abincinmu, mu kyautata neman arzikinmu. Yace kar wato nawa da jinkirin zuwan arzikinmu ya sa mu yi gaggawan neman arziki ta haram, wadda inda za ka yi haƙuri, wannan arzikin da ka nema ta kowace hanya, ko da ta haram ne ka same shi, in ka yi haƙuri da ka neme shi ta haram, Allah zai kawo maka shi. Gajin haƙuri ya sa ka neme shi ta haram kuma ka samu, ka ji kamar dabarar ka ce. Annabi ya ce ku sani lalle ba a samun duk abin da ke wurin Allah ba a samun ta hanyar saba masa. Ba a samun arzikin Allah ta hanyar saba wa Allah. Duk wanda haka kuma yana neman arziki ta hanyar haram, ta hanyar saban Allah, ko ta wace irin hanya ta haram, to wannan jinkiri ne ake masa da kuma talala, kuma Allah zai kama shi, kuma za a cika masa mudun abin da ya aikata. Bayan Allah, ya kamata kuma ya wajaba ma akan mu cewa lalle mu gyara, mu riƙi ibadan nan hannu bibbiyu, mu sani cewa tsiran mu da ainihin kuɓutan mu a duniya da lahira shine biyayya wa Allah subhanahu wataala. Amma duk wani abin da mutum zai yi, to a nan duniya zai tafi ya bashi,